العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بيانك السلام عليكم ورحمة الله. A darasin jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 101 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nahl, wanda ke yau kuma za mu tashi dai a farkonta ita wannan su aya ɗin, wato wa iza baddalna ayatan makana aya. A yau wannan yammaci namu na 19 ga watan Ramadan a shekara ta 1418. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka musanya wata aya da wata ayar daban, qalu sai ka ji sun ce innama anta muftar, kai mai kirkira ne, kai ne kake kirkiro ayoyin irin yadda ka so. Sai Allah ce bal ba haka ba ne, aktsaruhum la ya'lamun, mafiya yawan su ba su da sani. Wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shine mafi sanin dangane da abin da yake saukarwa. Qalu sai ka sun ce inna ma anta muftar, wato kirkirowa kai. Allah ce bal aktsaruhum la ya'lamun. To wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna samuwar annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani. A shar'anta wani hukunci daga baya kuma a zo a shafe shi bayan shuɗewar wani zamani ana aiki da shi, kamar yadda aya ta nuna cikin suratul Baqara: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ubangiji ta'ala ce ma nansakh min ayatin, abin da duk muka shafe na aya, aw nunsiha, ko muka mantar da kai ita, na'ati bi khairin minha, to za mu kawo mafi alheri sama da abin da muka shafe da, aw misliha, ko kuma wadda take kwatankwacinta. Wannan shafe hukunci da musanya wani hukunci da wani, wannan ganin dama ne na Ubangiji, dan yana aikata abin da ya ga dama, dan shi mai cikakken iko ne cikin al'amuransa. Da haka sai ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, baka da masaniya cewa Allah mai iko ne akan komai. Idan ya ga dama ya shar'anta hukunci yanzu kuma ya zo ya goge, idan ya ga dama ya shar'anta hukunci daga baya zo ya shafe shi. To da taƙaice wannan shi ke nuna faruwar annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani. Wa idza baddalna ayatan makana aya, Allah na da ikon ya canza wata aya da wata ayar ba ita ba. An gane ku? To a ƙarƙashin wannan akwai matsaloli da dama da suke iya shiga. Farko dai, ba shi iya yiwa a shafe wani hukunci sai lokacin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu bayan shuɗewar zamani, bayan Annabi ya riga ya bar duniya, wani mutum ya zo ya ce mana ya shafe mana hukuncin kaza, kamar ya ce salloli biyar ya mayar mana su su zama huɗu a yini, ya goge sallar isha'i ta zama mansukhiya. Ko ya zo ya ce ya shafe hukuncin zakka, ko ya ce azumin da kuke azinta na Ramadana 29 ko 30 na shafe shi ya zanto rabin wata a maimakon wata ɗaya, ya zama kwana 15. To wani mutum yanzu ba zai iya wannan ba. Hakan baya tabbatuwa sai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin yadda al'amari yake, yadda hukunci baya tabbatuwa sai da nassi, sai da wahayi, Qur'ani ko hadisi, to haka a zo a shafe shi baya tabbatuwa sai da nassi dan uwansa. Aya ita ce za ta shafe aya ko ta shafe hadisi. Hadisi shine zai iya shafe hadisi dan uwansa ko ya shafe aya, domin da aya da hadisi ingantacce na Annabi dukkanin su wahayi ne na Allah. Allah ya riga ya tsarkake Annabi da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan shine tabbataccen abin da ya kamata kowa ya fahimta a babin annasikh wal mansukh. Mas'ala ta biyu, al mansukh Ayoyin da ake shafe ko hukunce-hukuncen da ake shafe su iri uku ne. Ko dai abin da ya kasance an shafe hukuncinsa da karatunsa, babu ayar a rubuce, sannan babu hukuncin a cikin musulunci a yau. Akwai irin waɗannan hukunce-hukuncen da yawa. Daga cikin misalin su akwai aya wadda take da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aya ce sahabbai suna karanta ta. Aisha tace kana fi ma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashru rada'atin yuharrimna thumma nusikhna bi khamsin ma'lumatin fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna mimma yuqra'u min alquran. Tace a da can lokacin Annabi yana daga cikin ayoyin da ake karantawa a Qur'ani ashru rada'atin yuharrimna, shayarwa irin wadda take haramtar da samuwar auratayya tsakanin mai shayarwa da wanda ta shayar, ko kuma tsakanin ƴaƴan da ta shayar, shayarwa ce ɗaiɗai har guda 10. Sai in mace ta shayar da jinjiri har sau 10, ya karɓa ya sha da kansa ya saki ba tare da an ƙwace ba, ɗaya kenan. Ya sake kama mama da kansa ya saki ba tare da an ƙwace ba, biyu, har aka yi 10. To da sai in wannan ta samu sannan haramci ya tabbata. To daga baya sai aka shafe wannan, sai aka mayar da shayarwa 5 ta zanto tana tabbatar da haramci. Don haka a yau duk matar da ta shayar da jariri ya karɓa ya sha ya saki da kansa ɗaya, ya sake karɓa ya sha ya saki da kansa biyu, har aka kai 5, to ya zama haramun ta aure shi dan ya zama kamar ɗanta. Duk ƴaƴan da za ta haifa sun zanto yayye ko ƙanne nashi, haramun ne ya aure su. Kun fahimta da kyau? To kaga wancan hukunci na 10 an shafe shi, wanda da nassi ne na aya kamar yadda Aisha ta ambata, kuma hadisi ne tabbatacce cikin Bukhari ko Muslim. Hukunci na biyu, hukuncin da za a shafe karatun aya din amma hukuncin tana nan a cikin shari'a. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, akwai aya da a cikin Alqur'ani, ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Magidanci, ma'ana wanda ya taɓa yin aure kenan, idan yayi zina, haka wanda ta taɓa yin aure idan ta yi zina, hukuncinsu shine a jefe su har su mutu. Nakalan min Allah, wannan narkon azaba ne daga Allah, wallahu azizun hakim. Wannan ayar da akwai ta a rubuce, waɗansu malaman suka ce tana cikin ayoyin suratul Ahzab, waɗansu suka ce tana cikin ayoyin suratul Nisa. Amma daga baya sai aka shafe karatunta, amma hukuncin cewa har yanzu idan magidanci yayi zina a jefe shi, wannan hukunci na nan a tabbata a cikin shari'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya jefe Ma'iz, wani mutumin da ya zo ya yi da'awar shi ya yi zina, ya faɗa da kansa, ya ba da shaida wa kansa da kansa. Annabi ya sa aka jefe shi tunda magidanci ne, kamar yadda ya sa aka jefe Ghamidiyya. Wannan duk hukunce hukunce suna nan, duk da cewa ayar a nasanta yanzu babu cikin Alkur'ani mai girma. Na gaba na uku shine wanda ga ayar a rubuce amma an shafe hukuncinta. Ayar tana rubuce cikin Qur'ani amma hukuncinta an shafe. Wannan suna nan da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Da mace idan mijinta ya mutu za ta zauna zaman ta kaba ne har tsawon shekara ɗaya. Wallazina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Tsawon shekara ɗaya za ta yi tana ta kaba. Daga baya sai aka shafe, sai aka mayar da shi ya zanto wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kaga wannan ayoyin suna nan, ire-iren waɗannan ayoyi suna nan a cikin Alkur'ani, wanda ga nassin suna nan amma an shafe. To a nan ka iya tambayar cewa menene hikimar da ke ƙarƙashin a shafe aya hukuncin ta na nan amma karatun ta baya cikin Alkur'ani? Sannan menene hukuncin da ke ƙarƙashin a shafe hukunci kuma karatun aya na nan a cikin Alkur'ani ana karanta ta? Ansa a nan da malamai ke bayarwa, dukkan aya da za a saukar ana saukar da ita ne ba don hukunci kaɗai ba, don waɗansu abubuwa da yawa. Ta iya yiwa domin ta tabbatar da haramci ko halacci, don ka yi aiki da halaccin ko haramci in haramci ta tabbatar. Sannan kuma hikima ta biyu, ka yi zikirin Allah da ita. Idan ka karanta Alkur'ani da ita, ka yi zikirin Allah. An gane ku? An gane ku? Na uku kuma, idan ka tashi rubuta Qur'ani, Qur'anin ka baya cikuwa sai da wannan ayar. To waɗannan al'amurra guda uku ko sama da uku Idan an tashi ba gaba ɗaya ake shafewa ba. Idan ka ɗauki misalin ayoyin da aka shafe hukunce-hukuncen su, rubutun su nan cikin Qur'ani, kaga hukuncin da suke nunawa na yi ko bari shi kaɗai aka shafe, amma hukuncin halatta karanta su a matsayin Alƙur'ani ta yadda in ka karanta ta zaka samu ladan wanda ya karanta Qur'ani a cikin sallah ko a wajen sallah, kuma in ka tashi rubuta ayoyin Alƙur'ani dole ka rubuta da ita, wannan hikimar tana nan. Amma hukuncin abin da take na kai ko ka bari shine kawai aka shafe. In an hana ka wancan to ba za a haramta maka wannan ladan ba nan ɓangaren. Wadda ko aka shafe tilawata amma hukuncin tunanin a shari'a, kaga an shafe tilawata ta yadda yanzu ba yadda za a ka tashi karanta Qur'ani cikin sallah ko wajen sallah ka karanta da ita a matsayin ɗaya daga cikin ayoyin Alqur'ani. Amma a aikace dole ka yi aiki da abin da ta zartar tun da annabi ya tabbatar da hukuncin a shari'ance. Kaga yan an shafe wani ɓangare, har yanzu kuma wani ɓangare na. Ina fatan kun fahimta. To waɗannan suna daga cikin manya-manyan matsaloli masu muhimmanci a babun nasikh wal mansukh. Sannan yana daga cikin abin da yake da matsalolin da suke da muhimmanci a cikin babun annasikh wal mansukh. Shin a iya shafe aya kafin mutane su yi aiki da ita, ko ka'ida ne duk nassi in ya sauka har sai a tarihance an taɓa yin aiki da shi sannan daga baya a shafe shi? Wannan matsala ce da malamai suke tattaunawa a kai. To ƙarƙashin wannan, dan ka fahimci matsalan, saɓaninsu yana ginuwa ne kan al'amari kamar haka. Menene hikimar taklifi a kallafawa mutum cewa yi kaza ko kabar kaza? Shine suka ce hikimar taklifi abu guda biyu. Abu na farko al-imtisal, dan ka yi ƙoƙarin aiwatar da abin da aka ce din, shine imtisal. An gane ko? Abu na biyu al-ibtila, jarraba ta mutum. A jarrabe ka, Ubangiji ya baka jarrabawa. Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To wannan shine abin da mazhabin Ahlus sunna wal jama'a suka tafi gaba ɗaya, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in kan haka suka tafi. Amma qadariyya sai suka ce hikimar taklifi shine al-imtisalu, babu al-ibtila'u a cikin taklifi. To wannan duk wani yare ne wanda ba za ka fahimta ba sai an buga misali. Su Ahlus sunna wal jama'a suka ce hikimar cewa a cikin taklifi akwai al-imtisalu da al-ibtila'u, wannan shine zai ba da damar ka yadda a iya cewa yi kaza kuma kafin ka yi a zo a shafe hukunci. Saboda ƙarƙashin cewa yi abu biyu ake so a tabbatar, al-imtisalu ko al-ibtila'u. Yanzu cewa yi ko da baka yi ba wannan ibtila'in da ya tabbata. To amma a mazhabin qadariyya tunda al-imtisal ake so, ba yanda za a shafe sai kai me, sai kai aiki da ayar. Tunda cewa yi, hikimar cewa yi shine al-imtisalu, to babu yanda za a yi ko a iya shafe hukuncin kenan sai ka aikata ta aikace sannan a shafe ta. Shine abin da suka ce. To amma ga ka'ida zai iya yiwa a shafe hukunci ko da baka taba yin aiki da shi ba. Allah madaukakin sarki ya yi wahayi ga Annabi Ibrahim alaihi salam cewa ya yanka ɗansa Isma'il. Wannan umarni ne daga Allah cewa ya je yanka Isma'il. Sannan sai ya zo ya shafe wannan hukunci na cewa ku yanka ‘ya'yanku. Amma shin ya shafe wannan hukunci bayan Annabi Ibrahim ya aiwatar ko kafin ya aiwatar? Kafin ya aiwatar. Dan ya gani a cikin mafarki, da ya gani sai ya je kira ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur ma za tara. Na ga gashi ina yanka ka a mafarki, me kake gani ya kamata a yi? Yace ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace aikata abin da aka umarce ka, ni dai zaka same ni ina cikin masu haƙuri. Shikenan, falamma aslama wa tallahu lil jabin, su biyan sun mika wuya, Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il. Shi wannan ya yadda zai yankan, wancan kuma ya ga a yanka shi. Wa tallahu lil jabin, har ya kayar da shi akan goshinsa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah ce sai muka kiransa, ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqta ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Ka gaskata umarnin da aka yi maka cikin mafarki, lalle muna yin sakamako na gari ga masu ihsani. Sai Allah ce mai inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Abun nan da aka yi maka ibtila'i ne, kuma ka yarda da ibtila'in, dan haka yanzu a iya shafe hukuncin tun kafin kai aiki da shi. Yanzu a ce ƙarƙashin taklifi akwai mai da mai, akwai al-ibtila, akwai mai al-imtisal. Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai aka fanshi annabi Isma'il da rago a madadin a yanka shi, sai aka ce ga rago a yanka a madadin sa. Aka shafe hukuncin yanka tun kafin Annabi Ibrahim ya aiki da shi.
An gane ko? To da haka mu ma a shari'ar mu an samu waɗansu hukunce hukunce wanda an shafe, an ce annabi ayi, kafin a fara aiki da abin sai kuma aka ce an yafi. Idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Da duk wanda ya zo zai gani da annabi, in annabi na cikin jama'a, sai aka ce to ba zai yiwu haka kawai arha ka kirayi annabi ka koma gefe guda dan bukatunka ba, sai ka fitar da wani abu na sadaka ka ce a ba wanda suke zaune a wajen. To sannan sai ka ɗauki annabin ka je gefe guda kai ganin ka, amma haka kawai ka ɗauke shi kyauta ba zai yiwu ba. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa zalika khairul lakum wa athhar. To kuma can sai ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa iz lam taf'alu fataba Allahu alaykum. Tunda ba ku riga kun aikata ba, kuna ganin abun na da wahala, to Allah ya riga ya yafe muku, yanzu ba sai kun yi aiki da shi ba. Ba wanda ya fara aiki da wannan aka shafe ta da ita da waɗansu ayoyin daban. Ku yi haƙuri, kila wannan yaren galibi ba ku fahimta, shi yasa bana jin kuna ansawa, amma na san dai masu wa'azi da masu karantarwa da malaman makaranta duk sa fahimta. An fahimta ku? To waɗannan duk suna cikin hukunce-hukuncen da ya kamata. Abu na ƙarshe kawai da zan faɗa mana, Allah ce ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Wannan zai fa'idance ku saboda akwai waɗansu daga cikin fantararrun mutane da suke inkarin yiwuwar annasu wal mansukh, kuma sa iya kafa maka hujja da wani abu na alqur'ani ko da wata shubha wadda zaka kasa ba su ansa. A lokacin zaka gane irin waɗannan bayanan sa taimaka maka wajen ba su ansa. Abu na ƙarshe, Allah ce duk hukuncin da muka shafe na ati bi khairin minha aw misliha, to za mu kawo wanda ya fi shi ko kwatankwacin sa. Yanzu kenan idan an shafe hukunci sai a kawo wanda ya fi shi. To wannan wanda ya fi shi ta wace fuska? Wanda ya fi shi ta fuskar sauƙin aiwatarwa, ya zanto wanda aka shafe shine mai tsanani, wannan kuma shine mai sauƙin aiwatarwa. Ko wanda ya fi shi ta fuskar lada, ya zanto wanda aka shafe da ladansa kaɗan ne, yanzu aka canja ma da wani wanda yake mai lada. Wanne ake nufi cikin biyun? Duka biyun. Ta iya yiwuwa a shafe shi don saboda mai tsanani ne, sai a kawo maka mai sauƙi. Yanzu idda ta mace idan mijinta ya mutu a ce ta kafa ta shine shekara 1, da kuma cewa wata 4 da kwana 10, wanne ne yafi tsanani, wanne ne yafi sauƙi? Shekara 1 ta fi tsanani ko? Da haka sai aka shafe ta, sai aka kawo mai sauƙi, na bi khairin min haƙi. An gane ko? To da haka ga wannan za a kawo wanda ya fi shi abin nan, wanda ya fi shi sauƙi kenan. To amma a iya kawo wanda ya fi tsanani ta fuskar aiki amma ya fi yawan lada. Kamar lokacin da aka shar'anta azumi, da an ba da zaɓi ne, in kaga dama ka yi azumi, in kaga dama ka ciyar da miskini, duk wanda kai yayi. In kaga dama ka yi kwanaki rabi na azumi, rabi kuma ciyar da miskini, duk wanda kai yayi. Amma daga baya sai aka shafe hukunci, aka ce dole azumi za a yi. Aka ce faman shahida minkum shahra falyasum. Hukuncin zaɓi na cewa in kaga dama ka ciyar ko in kaga dama ka yi azumi, da hukuncin cewa lalle azumi ne za ka yi ba maganan zaɓi a ciki, wanne ya fi tsanani, wanne ya fi sauƙi? Zaɓi ya fi sauƙi ko? Cewa ai azumi kaɗai ya fi tsanani. To kaga a can gurin an shafe wancan mai sauƙi ta fuskar aiki, aka kawo mai tsanani ta fuskar mai aiki. To amma wancan mai sauƙi ɗin can to kuma ladansa zai zama kaɗan, wannan mai tsanani kuma ladansa zai zama mai ya ruɓanyi wajen yawa. Don haka dai na bi khairin minha aw misliha duk yana nan. Da sauran hukunce-hukunce masu tarin yawa ƙarƙashin wannan aya, ƙarƙashin waccan, idan ka duba cikin littattafan tafsirai da kuma littattafan usulul fiqh ka ƙara samun abin da ya kamata. A taƙaice dai ganin damar Allah ne ya shafe hukunci da wani hukuncin ya canja da wani, wannan ko yana faruwa ne kadai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Qul ka ce da su nazzalahu ruhul qudusi, wanda ya sauka da wannan alqur'ani shine ruhi mai tsarki, wato mala'ika Jibril kenan, min rabbika, daga wurin Ubangijinka. Bil haqqi, ya sauka da wannan alqur'ani da gaskiya, li yuthabbita allazina amanu, domin ya tabbatar da waɗanda suka yi imani. Abun nufi su waɗanda suka yi imani yayin da duk wani adadi na ayoyi suka sauka sai su ƙara musu imani akan imaninsu na da. An gane ku? Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Shine li yuthabbita allazina amanu, dan Allah ya tabbatar da waɗanda suke masu imani akan imanin su na da. Wa hudan, kuma ayoyin sukan zanto shiriya ne, wa bushra, su zanto bishara lil muslimin, ga musulmai.
Wato a nan gurin Allah na nufin cewa saukar da waɗannan ayoyi da wadda aka shafe da wadda ta shafe sun duk aike ne daga wajen Allah, kuma ya aiko ne ta hanyar mala'ika, ba wai wasu wasin zuci ba ko son zuciya ne annabi yayi. Nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Sannan a cikin kalmar nazzalahu bai ce ba anzalahu, an gane ko? Akwai mace tsakanin anzala yunzilu wanda masdarin zai zamanto inzal, wannan kuma nazzala yunazzilu masdarin zai zanto me? Tanzil. Idan an ce anzala ga abin da aka saukar da shi gaba ɗaya a lokaci guda, amma nazzala ga abin da aka saukar da shi lokaci bayan lokaci, kashi kashi, aya aya. At-taura, Linjila an saukar da su ne gaba ɗaya difa'atan wahida, a dunkule aka saukar da at-taura, a dunkule aka saukar da Linjila. Annabi Musa ya tafi gani ne ya dawo da ita. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Aka ce da shi fa khuzha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Da haka wannan sai dai a ce anzala. Amma Qur'ani kuwa kashi kashi aka saukar da shi. Yau a saukar da aya 5, wata rana 10, wata rana ma ai sati ba abin da ya sauka. To wannan sai a ce nazzala. Da haka Allah ce alif lam mim Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Sai ce me? Wa anzala at-taurata. Bai ce ba wa nazzala at-taurata. Nazzala alayka al-kitaba saboda kashi kashi aka saukar da shi. Wa anzala at-taurata saboda gaba ɗaya aka saukar da ita. Wal injila ita ma gaba ɗaya, min qabl hudan linnas. Sai kuma ce wa anzala al-furqan dan ya ba da labarin saukar da shi daga can lauhil mahfuz zuwa ga saman duniya ta ɗaya, shi ma ka saukan ne gaba ɗaya. Amma nazzala alayka wannan kashi kashi, da haka ba za a ce ba anzala ilayka. To sai Allah ce
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Walaqad na'lamu annahum yaquluna, Ubangiji ya ce lalle muna da masaniyar su suna cewa innama yu'allimuhu bashar, wai wanda ya koyar da annabi wannan Qur'ani basharun, wani dan adam ne. Haka suka ce wai wani yaro ne banasare mai suna Subai'atu, waɗansu su ce sunansa Bal'amu, waɗansu su ce sunansa kaza, wai shine ya rinƙa wa annabi imla'i na Alqur'ani, sai annabi ya zo ya da'awa ya ce wahayi aka yi masa. Shine Allah ce mun san wannan abin da suke faɗa cewa wani ɗan adam ne ya sanar sheka Alqur'ani. Sai ce amma sun manta lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun, harshen da suke zargin ka da shi cewa mai wannan harshen ya koya ma Alqur'ani a'jamiyyun, ba ajaman harshe ne, mai shi ba balarabe ba ne, shi wannan yaron da aka ce ya koyar da kai ba ma ya jin larabci. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, shi ko wannan sako da ka zo da shi wanda yake cikin harshe ne na larabci mabayyani. Ta yaya za a yi annabi balarabe ya zo da littafi wanda yake balarabe, sai a ce a ga wani can gurin wanda yake bafarise ko wanda yake dan kabilar Romawa ko wanda yake dan kabilar Turkawa a ce shi ya sanar da annabi? Ai ba zai yiwu ba. Wannan shine hujja mai kwari wajen mayar da martani. Yaron da ake da'awar ya koyawa annabi shi ba balarabe ba ne, Qur'anin da annabi zo da shi kuma balarabin littafi, ta yaya za a iya koya masa shi? Shine ma'anar lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun. Idan an ce a'jam, wanda yake baya bayyanar da magana, duk wanda ba balarabe ba akan ce masa a'jam, saboda harshen larabci ya fi kowane yare na duniya jari na kalmomi. Duk yaren duniya in ka kwatanta shi da larabci zaka samu wannan yaren yana da talauci ta fuskar ɗaiɗaikun kalmomi, vocabulary ɗinsa bai cika ba irin yadda larabci ya cika. To don haka wanda ba balarabe ba sai a ce da shi a'ajam, ma'ana wanda baya da fasaha. Wai duk fasaha in ba larabci ba ne ba fasaha bace ba, ma'ana in ana zara fitar da uwa ake kenan. In ka ji an faɗi fasaha to ba a maganar larabci. To shi yasa Allah ya zaɓe shi saukar da alqur'ani da shi. Sai Allah ce
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Innal ladzina shine ma'anar la yahdihimullah.
Allah ba zai shirye da su ba shiryewa ta gaman katar. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Innama yaftari al-kadhiba allazina la yu'minuna bi ayati Allah. Sannan dai waɗanda suke kirkiran ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Amma mutumin da ya san cewa wato ya yi imani da ayoyin Allah ba zai rinka kirkiran ƙarya ya jingina ma an Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ulaika humul kazibun, kuma irin waɗannan su ne makareta tabbatattu. Abinda ake nufi da wannan aya, mayar da martani game da maganar mutanen Makka cewa inna ma anta muftar, Qur'anin kirkiro shi kai. Sai Allah ce a'a, wanda ke kirkiran ƙarya shine wanda bai imani da Allah ba, shine zai kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah. Ba a yi masa wahayi ba ya ce an yi masa, ba a bashi hukunci ba ya ce an bashi, ba a bashi annabta ba ya ce an bashi. Wanda bai imani da Allah ba shi zai faɗi wannan. Amma annabi da ya imani da Allah ta yaya zai kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah? Ba zai yiwu ba. Shi yasa yana daga cikin babbar hujjar da sarkin Rumawa Hirakal ya kafa hujja da ita lokacin da ya kirawo su Abu Sufyan ke tambayar su halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin tambayar ya ce hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, shin da can tun annabi na yaro, tun kafin a turo shi manzo, kun taba zargin sa, kun taba kama shi da laifin yayi ƙarya? Sai suka ce la, ƙarya dai kan bai taba yi ba. Sai ce ma kana li yada al kadhiba ala an-nas wa yadhhab fa yakdhiba ala Allah ta'ala. Tunda ku kun mutane baya muku ƙarya, babu yanda za a yi wa Ubangiji ƙarya. Cewa shi annabi ne da gaske yake kenan. Inda kun taɓa lissafta shi a tarihin makaryata, to da sai a ce ya koma ne cikin halinsa, ada ila siratihi al-ula. Amma bai taɓa yin ƙarya ba da can. Ta yaya zai kiwa mutane ƙarya ya je wa Allah ƙarya? Shine Allah ce inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Masu kirkiran ƙarya su ne wanda ba su yi imani da Allah ba. Annabi ko ya imani da Allah sa.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Karkashin wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce akwai matsala ɗaya ɗaya har 21. Mu ko ba mu da lokacin da za mu koro su mu ce ga ta ɗaya har ta zuwa ta 21. Sai dai mun faɗi littafin dan ka je ka duba kai ma ka leko. Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya bijire ma Allah bayan yayi imani da Allah din. An gane ko? Illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhali zuciyarsa tana natsa da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma duk wanda kirjinsa ya yalwaci karɓan kafirci, ya karɓi bakuncin kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, to irin waɗannan suna da fushin Allah akan su, walahum azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata akan su. To a nan gurin kenan duk wanda ya kafirce ma Allah bayan yayi imani, abun nufi bayan ya gamsu da Allah daga baya sai ya bijire masa, bayan ya san hukuncin Allah daga baya yawa hukuncin na Allah ta waye ya rena masa, to irin waɗannan su ne wanda kafirci ke tabbatuwa a kansa. An gane ko? Da wannan aya ne ake kafa hujjar cewa dukkan mutumin da aka tilasta shi cewa sai ka saba ma Allah, in ba haka ba a raba ka da ranka, sai ya kasance ya saba ma Allah din ba dan yana so ba, sai dan tilasta shi, hukuncin wannan saban baya hawa kansa. Yan aikin fasikanci ne baya mayar da shi fasiki, yan aikin bid'a ne baya mayar da shi dan bid'a, yan aikin kafirci ne baya mayar da shi kafiri, ko da abin da kafirci ne. An gane ko? Wato a nan gurin ne kenan aka ba da dama, rahusa ce aka bayar, saboda lokacin farkon musulunci ana Maka dan ayar ta Maka ce, sahabbai ba su da yawa, mummune ba su da ƙarfi, ba su da mai tare musu fada, to sai a kama mutum ana yi musu azaba. Dubi irin Bilal wanda za a saki a cikin sahara a rairayi da tsakiyar rana, a kwantar da shi ba riga ko tufafi a jikinsa, ba a kan shimfiɗa ba, a rana a ɗauki dutse a ɗora a nan gurin, ana cewa dole sai ya kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai ya bijire ma Allah. Shi ko na cewa ahadun ahad, ahadun ahad, yana tabbatar musu da tauhidi. Allah dai shi kadai ne ba shi abokin tarayya, Allah dai shi kadai yake ba da abokin tarayya, bai yadda ya jingina ma Allah kishi ba. To irin wannan tsananin da yayi yawa shine sai Allah ya saukar da wannan hukuncin cewa idan tsanani yayi tsanani babu laifi ka ansa wa kafirai da baka, amma a zuci baka tare da su.
Ka ansa musu da baka cewa ka yarda da abin da suke ciki, amma zuciyarka tana nutsu da imani. An gane ko? Shine illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi ya faɗi kalma ba ta daidai ba, ya faɗi kalman kafirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na natsa da imani, zuciyarsa na cike da imani, amma ya furta da harshe kawai dan ya tsira. To wannan babu laifi a kansa. Wane ne wanda laifi ke kansa? Walakin man sharaha bil kufri sadra, wanda ya zaɓi kafirci har zuci, ba a harshe ba kadai, har zuci ya yarda da wannan abin, to shine wanda yake wato fa alaihim ghadabun min Allah kenan, wannan fushin Allah zai hau kansu don ya riga ya zaɓi kafirci. To malamai da dama sukan koro hadisin Ammar cewa a sanadiyarsa ne wannan aya ta sauka. Ammar bin Yasir lokacin da zai hijira, kafirai suka tare shi, suka yi ta masa nau'ika na azaba har sai da ya faɗi bakar magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda faɗin bakar magana ga Annabi ko zagin Annabi kafirci. Da haka ya tafi Madina yana mai takaicin abin da yayi. Kafin ya ƙarasa Madina wannan aya ta sauka wadda take ba da labarin aikin can da ya Allah ya yafi mishi, kuma ya zama rahusa ga dukkan wani musulmi da zai shiga hali makamancin nasa daga nan har ya zuwa tashin kiyama, tunda ayar ba a shafe ta ba. Kafin ya zo kawai sai ji annabi yana cewa rabi halbai'u, rabi halbai'u, wa na kasuwanci yayi riba, kasuwanci yayi riba. An gane ku? Ko da ke dan sun ce kalmar rabi halbai'u ta sauka ne akan Suhaib, wato waɗansu kuma sun ce a akan Ammar. Ma'ana dai ko me da ake ciki, ayar dai tana da alaka da wannan abin da ya faru ga Ammar bin Yasir. To daga nan sai Allah ce
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Abin da aka faɗa na cewa fushin Allah ya tabbata a kansu shine zalika, wancan hukunci ya tabbata ne a kansu bi annahu mustahabbul hayatad dunya, saboda su sun zaɓi rayuwar duniya alal akhirati akan lahira, ta yadda suka zaɓi kafirci a matsayin addinin su. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, kuma Allah ta'ala baya shiryar da waɗanda suke kafirai shiryarwa ta gaman katar ta yadda zai datar da su kan hanyar daidai, baya shiryar da su. An fahimta ko? To wannan duk na nuna kenan zaɓin zuci kullun da shi ake wa mutum hukunci da shi, amma duk wanda aka tilasta shi baka masa hukunci da wannan ko da ya faɗi kalma ta kafirci. Kuma wannan ke yasa malamai suke cewa lazimul qawli laysa qawlan, lazimul mazhabi laysa mazhaban. Abin nufi kalmar da zaka faɗa a baki abin da take haifarwa baya lizintar ka a ce maka takace sai in ka amince da shi har zuciyarka. An gane ko? Yanzu mutum ya faɗi bakar magana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da baki, menene hukuncin wannan magana? Kafirci ne ko musulunci? Kafirci ne karara, mutum ya zagi Annabi ko faɗi bakar magana gare shi. To amma sai mutum ya faɗe ta da subutan harshe ba da niyya ba, za mu ce ya zaka kafirta? Sai mutum ya faɗe ta dan an tilasta shi ba dan zaɓinsa ba, sai mu ce ya kafirta? Kaga ba za mu ce ya kafirta ba. To haka kuma idan mutum ya faɗe ta da jahilci, kalma ce ya faɗa mummuna da ta shafi Annabi, amma bai san hukuncin ta ba a shari'ance cewa yana iya kai mutum ga wannan matsayin, shi sai ya faɗe ta bisa ga jahilci. To wannan shi ma za mu ce ya kafirta? Duk ba za mu ce ya kafirta ba. Da haka dole ne kafin ka saukar da kalman kafirci akan kowane mutum da imaninsa ya tabbata, dole sai ka tabbatar da sharuɗa sun cika kuma babu waɗansu mawane. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke maimaitawa, ya ce illa ba da tawaffur shurut wa intifa'il mawani, hatta tatawaffar shurut wa tantafi al mawani. Dole sai sharuɗa sun cika kuma babu wani mane. Wannan wani yare ne mai mahimmanci cewa baka iya tabbatarwa da mutum hukunci sai ka bi ka'idoji, sai ka bi dokoki. Yanzu duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah musulmi ne, wannan musuluncin nasa ya tabbata da yaƙini, saboda mai ya furta kalmar da ita ce mabudin musulunci. Wannan kalmar yanzu ka ji ta yaƙini ce cewa wani musulmi ne. To sai yayi wani abu wanda a zatanka wannan abun kafirci ne, sai ka sauke masa da kalmar kafirci a kansa? Ba za ka sauke ba, saboda wannan zaton da kake yi ba zai iya zuwa ya kori wannan yaƙinin ba. Tabbato kalmar shahadan sai yaƙini ne, wannan abin da kake zato a zuci kuma zato ne, zato ko baya iya zuwa ya zo ture wannan hukuncin wanda yake ne yaƙini. Da haka dole sai ka bi diddigin sa, shin ya faɗe ta ne da zaɓi ko tilasta shi aka yi, ya faɗe ta ne da jahilci ko yana cikin sani, ya faɗe ta ne bisa ga zaɓi ko ba zaɓi ba ne, ya faɗe ta ne da kuskure ko subul da baka ne, ko kuma ya faɗe ta ne da niyya. To kafin ka iya tabbatarwa da mutum hukunci. Da haka Allah ya ce istahabbul hayatad dunya, su zaɓa suka yi su da kansu. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin.
Sai kuma Allah ce
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya sanya rufi akan zukatansu. Taba Allahu ala qulubihim, Allah ya tabba ya kulle zukatansu, wa sam'ihim da jinsu, wa absarihim da ganinsu. Ba sa iya amfani da zukatansu wajen hardace al'amuran da za su amfane su, ba sa iya saurare saurare na fahimta, ba sa iya gani gani na basira. Wa ulaika humul ghafilun, kuma irin waɗannan su ne gafalallu. Sannan Allah ce la jarama, babu shakka, annahum fil akhirati, su masu irin wannan hali a ranar lahira, humul khasirun, su ne tababbu. Dukkan wani tababbe tabewarsa a bayan wannan take. Allah ya tsare mu.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ce summa inna rabbaka, sannan lalle Ubangijinka ta'ala, lillazina hajaru, dangane da waɗanda suka yi hijira, min ba'da ma futinu, bayan an fitine su, an gane ku, sun majahadu, sannan daga baya bayan sun yi hijira suka zo kuma suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi haƙuri wajen bin Allah, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim, lalle Ubangijinka min ba'daha, bayan abin da ya faru a can baya na kurakuran su, laghafurur rahim, zai zama mai gafara a gare su kuma zai zanto mai jin kai a gare su. Wato wannan na nuna falalan hijira, wato sai duk waɗanda suka yi hijira, wannan hijiran na zama sanadiyan a yafe musu kurakuransu na kafinta. Haka waɗanda suka je jihadi suka yi haƙuri wajen bin Allah da yaɗa musulunci, jihadi yana ɗaya daga cikin abin da ke sa akan kare zunuban da mutum ya yi a can baya. To sai Allah ta
ثم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ma'ana Ubangiji zai gafara a gare su, yawma ta'ati kullu nafsin, a ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana baiwa kanta kariya da kanta. Kowane mutum zai tashi ranar tashin kiyama dan ya ansa jawabi shi da kansa, ba wanda zai tsaya ma wani. Shine tujadilu an nafsiha, kowace rai za ta zo tana bayanin kanta da kanta. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma. Mutum zai zo yayi bayani da kansa, ga kuma shaidu na aikin da ya aiwatar na gari ko wanda ke kishiyar haka. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kowace rai kuma za a cika mata sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su bayi ba za a zalunce su ba a gobe kiyama. Sallatin.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wa daraba Allahu masalan qaryatan, Ubangiji ta'ala ya buga misalin wata alƙarya, kanat aminatan, wadda ta kasance amintaccen alƙarya, mutma'innatan, tana natse, ga arziki na haɓaka, ga kuma zaman lafiya. Ya tiha rizquha ragadan min kulli makan, arzikinta yana zuwa mata ragadan a yalwace, min kulli makanin, ta ko ina daga cikin sasannin duniya. Amma fa kafara bi an'amillah, sai wannan alƙarya ta kafirce wa ni'imomin Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Ubangiji ta'ala ya ɗanɗana mata tufafi na yunwa, wal khawfi, da kuma tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Misalin wannan alƙarya shine birnin Makka. Birnin Makka Tun kafin turo Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tun can fil azal lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya roƙan wa wurin alkhairi. An gane ko? Ya roƙi a arzita mutanen wannan wuri, ya roƙi Allah ya mayar da wannan wuri ya zanto amintacce. Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati. Ko rabbi ja'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya roƙi a arzita mutanen wannan wuri da dukkan dangin kayan abinci da kuma zaman lafiya. To wannan ta sa sai wurin ya zanto wuri na hada-hadar kasuwanci. ‘Yan kasuwa daga Sham za su ɗauko haja su kawo Makka, ta kayan abinci ce, ta kayan marmari ne, daga Yaman haka, haka daga Habasha haka, daga kowane sasanni sai ka zo abin da ba za ka samu a wata ƙasa ba sai ka samu a Makka. Shine Allah ya goranta musu, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun. Ubangiji ta Allah ke goranta musu yadda ya sa wurin ya zanto amintacce kuma ya mayar da wurin ya zanto matattaran mutane. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas. To lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ga kyauta an yi musu ta duniya, ga kyauta ta lahira. Kyautar duniya garin su ya zanto amintaccen gari, ko ina ana zubar da jini ban da garin su, ko ina ana kashe-kashe ban da garin su. Wannan nema ce mai girman gaske. Ko ina ana yunwa ban da garin su. Ga kyautar lahira an turo da Annabi, an zaɓi Makka ta zanto ita ce ummul qura, ita ce uwar alƙaryu gaba ɗaya. Kowane gari Makka ce wato tushensa, ya zanto daga nan ne mabubbugan alherin da zai ce kowace duniya. To a maimakon su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya kasance sun yi wa Allah godiya kan ni'imar duniya da ni'imar lahiran, fa kafara bi an'amillahi, sai suka bijire, suke adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ƙoƙarin ma raba shi da ranshi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wata wata ba, sai ya daga hannu ce Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sinin Yusuf. Ya Allah ka jarrabe su wato da shekaru na fari irin yadda ka jarrabe mutane a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Sai ko aka zo aka samu fari, aka samu yunwa, aka samu fatara. Shine fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya musu tufafi na yunwa wal khawfi da tsoro bima kanu yasna'un. Sai da ya kasance mutane suna ɗaukan gashi na dabbobi suna jikawa da ruwa su ci a matsayin abinci. Mushe ake bi a daji ana kamawa a ci. Fata da ta riga ta bushe a zo a zafka ta da ruwa a dumama ta a ci haka saboda masifar yunwa. Azaqa Allahu libasul ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Dole sai koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce danginka ne, yan uwanka ne, ta yaya zaka jawo musu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda annabawa masu haƙuri ne ya sake roƙon Allah ya janye wannan abin nan. An gane ku? Kafin a kai shekaru 7 din Allah ya ɗauke wannan matsalar. Waɗansu suka ce an kai shekaru 7 din. To a taƙaice dai wannan shine misali. Wannan abu ne da Allah idan ya ga dama zai iya maimaita shi a kowane lokaci, a kowace ƙasa, a kowane yanki na duniya. Ku ga da kuna zaune cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da yaɗuwan arziki. Direba zai tashi daga nan gurin zai tafi Kano, ba zai taka motarsa ba sai ƙarfe 8 ya tafi. Idan barci ya kama shi a hanya ya kwanta ya barci ya fakin akan titi, ba jin tsoron kowa da direba da fasinja. Kila shekaru 15 da suka wuce, shekaru 20 da suka wuce, duk mun ga wannan. Ka tashi daga nan ka tafi Bauchi, ka tashi daga nan gurin ka tafi Yola, duk cikin dare. Ba abin da ya dame ka, ba ka jin tsoron yan kwanta-kwanta, ba ka jin tsoron kaza kaza. To sai ya kasance ni'imomin nan da Allah ya mana na zaman lafiya, ni'imomi na auduga, ni'imomi na gyada tun kafin man fetur ya zo, ni'imomin noma da Allah ya ba mu, gulabe da muke da su da ruwaye a cikin wannan yankuna namu. Maimakon mu bauta Allah sai muka bijire masa, sai muka masa taurin kai. Sai ya kasance babu wata shekara da za ta zo sai ka ga wani sabon yayi na sabawa Ubangiji. Har ma shekara ta yi nisa ba wani wata da zai zo sai kaga sabon yayi. Yanzu kila an kusan kaiwa duk kowane mako sai ka ji wani sabon yayi na sabawa Ubangiji. To lokacin da al'umma ta zama haka, fa kafarar bi an'amillahi kenan, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. A yau sai kasance abin da ake ciki kenan, ga tsoro ga kuma yunwa. Mutane suna jin yunwa, ba wadataccen abinci kenan, ba wadataccen arziki a hannun mutane, ba wadataccen magani a asibiti, ga karayan ilimi, mutane suna cikin rashin zama lafiya, ba amintuwa wajen zirga-zirga ga daga gari kaza zuwa gari kaza, ko da rana ma ba wai sai da daddare ba. Bima kanu yasna'un, wannan saboda abin da mutane suke aikatawa. Ba yanda za a yi wannan abin ya canjawa sai mutane sun canja ta fuskar alaka su tsakaninsu da Ubangiji. Zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim.
Allah baya canja mutane sai sun canja da kansu. Allah shi kiyaye.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
ولقد جاءهم رسول منهم، حقيقة منزو يا zo musu daga cikin su, ana nufin su mutanen Makka. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba. Shine walaqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu, amma sai suka karyata shi, fa akhadhahum al'azab, sai azaba ta danke su, wa hum zalimuna, suna azzalimai waɗanda suka zalunci kawunan su. Shine nau'in azabar da aka yi musu a filin Badar, aka karkashe waɗansu daga cikin manyan kafiran Makka, aka ribance waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi. To sai Allah ke cewa fakulu mimma razaqakum Allah, ku mu ne ku ci daga cikin irin abin da Allah ya arzuta ku, halalan tayyiba, na halal wanda yake daddada, washkuru ni'matallahi, kuma ku godewa ni'imar Allah ta'ala da ya yi muku, in kuntum iyyahu ta'budun, matuƙar dai kun kasance ku masu bauta ne ya zuwa gare shi shi kadai, ba ku hada shi da wani. Sai ce me?
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Innama harrama alaikum almaitata, sani dai kadai Ubangiji ya haramta muku mushe ne, waddama da kuma jini, wa lahmal khinzir da kuma naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka da sunan wani Allah, ko abin da aka yanka domin wani Allah. Dangogin ababen nan guda huɗu haramun ne. Mushe shine dukan abin da aka zai narka wannan kitse din ya yi fitar da shi a ci balbal ya sa dan ya bashi haske, ko ya ce zai narka wannan kitse din dan ya kasance ya amfani da shi wajen gogawa jirgin ruwansa da ya na katako irin kwale-kwale ɗin nan, dan saboda kar tasirin ruwa ya sa wannan kwale-kwale ya lalace ya rube saboda ruwa yau da gobe ana sa mai a jiki ko. To duk wannan mutum ba zai ba. Lahmul khinzir ya shafi duk an haramta wannan gaba ɗaya. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi shine abin da duk aka yanka ba dan Allah ba. Duk mutumin da ya yanka dan gunki ko ya yanka dan neman kusanci zuwa wani wanda ba Allah ba, da nufin wannan din ya yarda da shi, ta yadda yana jin tsoron in bai yankan ba ba zai yarda da shi ba, in yayi yana son yarda da shi, to ko ya ce bismillah akan abin da ya yanka ba za a ci ba. Ku fahimci wannan da kyau. Abu ne guda biyu. Dabba ta halal, mai yanka ya tashi yanka sai ya ce bismil masihi, da sunan Almasihu, amma ya yanka ne don Allah, wannan hukuncinta daban. Dabba sai rago na halal, mai yanka ya tashi yanka ya ce bismillahi, amma a zuci dan neman kusancin wani gunki, dan neman kusancin wani aljani, dan neman kusancin wani wali, dan saboda an yi yasin, an ce ita yasin in ba a yanka ba tana komawa kan mutum. Ko ya ce bismillah ba za ka ci ba, dan ka ci ka ci mushe. Kun fahimta da kyau? To shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wai wanne yafi muni tsakanin guda biyan? Tsakanin mutumin da ya yanka dabba dan Allah amma sai ce bismil masihi, ya ce wannan haramun ne, da kuma wanda ba ya yanka wato dan neman kusancin wani amma sai ce bismillah, ita ma haramun ne, amma wanne ne haramcin sai fi girma? Wanda ya na biyun nan ya fi girma. Ko da ya ce bismillah ba ya nemi kusancin wani ba, wannan neman kusancin na zuci ai bauta ne, ya bauta wa wani Allah kenan, ya yi shirka. Amma wannan a zuciyarsa ya nemi kusancin Allah, wajen kuskure ne ya yi tawassuli ko ya yi isti'ana da sunan Almasihu, wannan bai fitar da shi daga musulunci ba, haramun ya aikata.
Ina fatan kun fahimta. Amma wancan ku da zuci yayi, dan haka ibada yayi, shi shirka ce yi. Dukkanin su ba a ci, haramun ne, amma haramcin wancan yafi na wannan girma. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi faman ittara ghayra baghin wala adin, duk wanda ya tilastu ghayra bagin ba tare da ƙetare iyaka ba, ba tare da zalunci ba, wala adin ko ƙetare iyaka, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah ta'ala mai gafara ne ko mai jin kai ne. Sai Allah ce
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Wato wajen fa man tsirra ghayra bagin wala adin din, fassaransa shine dukkan wanda ya tilastu wajen ya ci mushe, ghaira bagin ba wai zalunci yayi nufin yi ba, wala adin ba kuma ƙetare iyaka ba ne ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to wannan Ubangiji ya gafarta masa ya rahamshe shi. Ma'ana idan tilas sai ta sa a daji kake ko a wani wuri kake da baka samu abinci ba sai mushe, ko dan itace babu, ba gyada, babu ayaba, babu mangoro, babu abinci sai mushe, to wannan ya halatta ka ɗauki mushen nan ka ci saboda larura. An gane ko? Shine ka'idan ad-darurat tubihu al-mahzurat, ƙarƙashin wannan aka ɗauka. To wajen wannan cin mushe din da aka ce ya halatta ka ci, zaka ci ne ba sai ka koshi ba, a'a gwargwadon yadda zaka ji ka daina jin yunwa. Da zaran ka ƙara wani abu sama da rashin jin yunwa, yanzu wannan nafila ne kenan, to ka zama azzalimi kenan. Shi yasa aka ce ghaira baghin wala adi. Haka kuma wanda ya soya mushe din kafin ya kai ga ci, sai ga mai gyada, sai ga mai garin rogo, sai ga mai rogo da faffe, sai ga mai makani, nan gurin kuma ga soyayyen rago. To baya cewa tunda ya soya sai ya ci, nan sai ya haƙa rami ya binne wannan. Idan ya ce ya ci, ya zama adil kenan, mai ƙetare iyaka. Shi yasa Allah ce fa man tarra ghaira baghin wala adil. Dole sai in tilas sai ba dama kayan nufin ƙetare iyakar Allah ba, to wannan sai zan tofa inna Allah ghafurur rahim. An gane ko? Amma wannan ba shi ke nuna cewa kai matafiyi tafiya ta haram idan ka samu mushe karkace ba, kamar da waɗansu malaman fiqh suka ce idan kai tafiya ta haramun, tafiya ta sabo, an gane ko, suka ce ba za ka yi ƙasar ba, ba za ka ajiye azumi ba, kuma ko yunwa za ta kashe ka, rahusar cewa ka ci mushe kai bata shafe ka ban da kai. Dan sun ce fa man tsarra gaira bagin wala adin, in tafiyar ka ta sabo ce ka zama bagi ko ka zama adi. Da haka gudajjen bawa ya zama adi, wane ne wane ne ya zama kaza, duk ba za su ci mushe ba. Wannan magana ba haka take ba. Sabanka daban, rahusar da shari'a ta baka dan kasancewar ka matafiyi daban. Yanzu idan kai tafiya ta sabo sai ya kasance mota ta lalace muku a daji, kuka rasa abinci ga kuma mushe, sai ka ƙi ci dan saboda tafiyar sabo ce. Kin cin nan da kai zai bayi zuwa ga kashe kanka. Yanzu ka yi laifi guda biyu, gashi tafiyar ka ta sabo, gashi kuma ka kashe kanka. Allah kuma ya ce wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To ka hakura da laifi ɗaya mana, ka ci mushen ka. Ya zanto yanzu laifi ɗaya kake da shi shine na me? Na tafiya, tafiyar sabo, wato baka saba Allah can gurin ba. To haka idan kai tafiya ta sabo lokacin sallah yayi sai aka ce ba za ka yi ƙasar ba, yanzu ka yi sabo bi kenan, ga tafiyar da kai ta sabo, ga kuma ka saba sunnar annabi, tunda a dukkan tafiye-tafiyen da annabi yayi ƙasar yake, bai taba cika sallah ba a halin tafiya. Yanzu da kai wani abu ka saba wa annabi, Allah ko ya ce wa in tuti'uhu tahtadu falhazar allazina yukhalifuna an amrihi. Asalin sallah din ma a hadisin Aisha tace da can raka'a bibi ake yin dukkan salloli, amma sai aka ƙara ta zama huɗu a sallan mazaunin gida, aka ƙyale biyu a halin tafiya. Wannan sai ya nuna in ba mazaunin gida kake ba ma waɗansu malaman suka ce in ka cika baka da sallah, kana matafiyi ka cika suka ce baka da sallah. Ka ce ai da biyu ce, ba haka hadisin ya ce ba, da raka'a biyu ce, fazidat fil hadri, sai da aka zo sallan zaman gida sai aka ƙara biyu idan mazaunin gida ne, wa ubqiyat fi safari, matafiyi kuma aka ƙyale masa ita a haka. To idan ya ƙara yayi me kenan? Saboda haka karkace dan tafiyar sabo ce ba za ka yi ƙasar ba.
Sai ya kasance ka haɗa laifi guda biyu kenan. An fahimta ko? To sai Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba, kada ku rinka faɗa saboda siffantawar da harshen ku suke yi na ƙarya, kar ku rinka cewa haza halalun wa haza haramun, ku ce wannan abu halal ne kawai dan son zuciyarku, ko wannan abu haram ne dan son zuciyarku, litaftaru ala allahi alkaziba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Innal ladzina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun, duk wanda suke kirkiran ƙarya su jingina ma Allah ba za su taɓa rabota ba gobe kiyama. Mata'un qalilun, dan jin daɗi kaɗan ne za su samu a duniya, walahum azabun alim, sannan kuma suna da azaba mai radadi gobe kiyama. Allah tsare. Sai ce
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa alal ladina hadu harramna, akan waɗanda suka ce su Yahudawa ne, harramna ma qasasna alayka min qabl, mun haramta musu irin abin da muka baka labari da, shine wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi 'adhm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. Wato saboda saban Yahudu sai aka rinka haramta musu ababen da da halal ne, dan a lallasa su, dan a hore su. Shine mun haramta maka irin abin da muka baka labari, mun haramta musu irin abin da muka baka labari can baya cikin ayoyin da muka karanta. Wa ma zalamnahum, ba mu muka zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su ne suka kasance suna zaluntar kawunan su da kansu. Sai ce me?
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Summa inna rabbaka, sannan ka sani lalle Ubangijinka ta'ala lillazina amilu su'a bi jahalatin, mu'amalarsa game da waɗanda suka aikata mummunan aiki bi jahalatin da gangan, a nan wai ba da jahilci ba. Dukkan wanda ya aikata ma'asiya wanda ya san cewa wannan ma'asiya ce shine bi jahalatin din kenan. Ba wai wanda suke san aikata ba su san wannan ma'asiya ba ce ba, wannan ai ba su da laifi ma a kansu. Rufi'a an ummati al-khata' wa an-nisyanu wa mastakrihu alayhi. Thumma tabu min ba'da zalika, sannan sai suka tuba bayan abin da suka yi din, wa aslahu, wato suka kyautata aikin su. Inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim, lalle Ubangijinka min ba'daha, bayan ita waccan abin da suka yi na mummunan aiki din, laghafurur rahim, zai zanto mai gafara gare su sannan kuma mai jin kai a gare su ta'ala. Sai ina ganin saboda lokaci sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladan, da muka kuskure Allah shi yafe mana. An ce gobe da safe idan Allah ya kai mu akwai lakta da za a yi akan itikaf da hukunce hukuncensa a Imam Malik Islamic Center.
Malam mai tambaya ta farko yake cewa shi ma'aikaci ne a ma'aikatar noma da albarkatun ƙasa, sai aka aike shi ya je ya duba kan wasu gonaki da ake girbi, amma an ba shi kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ya halatta cikin amfanin gonar ne ya ɗauki wani abu wanda zai ci da iyalinsa?
Baya halatta, sai dai ya nema daga su hukumar da suka tura shi. Ga ka'ida idan an tura ka aiki ai ya kamata dama a ware maka kuɗin tafiya da zuwa da dawowa da guzuri da kwanan hotel da sauransu. Akwai wannan tsarin a cikin aikin gwamnati, haƙƙinka ya kamata ka nema. Amma idan an yi rashin sa'a ba a baka ba, to idan kaga ka jigata ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi don cinka da shanka, amma sai ka rubuta report, cikakken report, ka zo ka gabatar cewa ka ɗauki kaza ka yi kaza da shi, ka ɗauki kaza ka yi kaza da shi, ka bayar a rubuce wanda yake daidai laruranka, banda abin da baya cikin larura.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne yana da wani ɗan uwa abokin yayansa, sai ya karɓi aron Muwatta da kuma wasu bashin kuɗi. Sai wannan ɗan uwan yayan nasa, abokin yayan nasa ya rasu, amma yana da ɗan uwa manya-manya da kannai da kuma ƴa mace ƙarama guda ɗaya da kuma iyayensa. Waye ya kamata a ba wannan bashi biyan kuɗin da kuma wannan littafin?
Waɗanda suke magadansa, duk wanda suke masu cin gadansa.
Lokacin da duk mutum ke binka bashi kuma sai ka zo kana so ka biya baka same shi ba, sai ka ba magadansa.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin matar da take sallah amma ba ta rufe hannayenta da kafafuwanta korinta a waje?
Wannan sai a faɗa mata ta gyara. Ana bukatan dukkan mai sallah ta rufe dukkanin jikinta, ba inda zai bayyana sai fuska a jikinta. In ma zaninta bai kai kasa ba, sai ta sassauta shi, ta sake masa ɗaurin sabo lokacin da za ta yi sallah, yadda za ta sassauta shi ya kasance ya rufe kafafunta. Sallolinta da sai na baya ba a cewa sai ta rama, yayin daga yin sai a faɗa mata ta gyara.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa wani mutum ne yana zaune shi da matarsa, sai ya sake ta saki biyu, bayan nan sai ta yaji ta tafi. Shikenan bayan ɗan wasu 'yan makonni sai ya aika mata takardar saki, amma wanda aka aika bai kai ba, na farko da na biyu. Da daga ƙarshe matar ta ji labari takarda amma bai isa wajen ta ba. Daga ƙarshe dai suka dawo suka zauna har suka haihu haihuwa ɗaya. To yaya wannan auren nasu yake, kuma ɗan meye matsayin?
Yanzu yayi kome ne kenan, tunda da ya sake ta saki biyu yayi ba, yana da daman yayi koyi, yana da daman yayi kome.
Eh, ya ƙara ya ƙara
Idan yayi na uku kuma ta saku gaba ɗaya, ko da sako bai je mata ba. Duk wanda ya rubuta takarda ya ce ya sake mace, ko da bata samu ba, shi sakin ya tabbata ba, ko da bata ji ba. Ai wanda yake da ikon saki kai ne kai miji, allazi bi yadihi uqdatun nikah shine miji. Kai kake da daman ka daura aure, ita ba ta da daman ta daura da kanta, sai dai wakilin ta ya baka, kai kuma ka karɓa. To kuma yadda ka karɓa kuma kai ne kake da daman ka ce ka saki, ko ta ce ita ba da yadda ba, ta saku kenan. An gane ko? Amma yanzu mace idan ta ce ita ba ta son miji, ba a cewa ta saku, dole sai dai ta fanshi kanta ta hanyar kulu'i. Da haka duk mutumin da ya rubuta takarda cewa ya saki wance, ko da takardar bata je hannunta ba, ta saku. Yanzu idan ya ce zai dawo da ita, zai kafa hujja dan mutane ba su sani ba, bari ya dawo da ita, wannan tsakanin shi da Ubangiji ya san me yake ciki. Ita idan ta sani to bai halatta ta dawo wajensa ba, matuƙar saki uku ne, sai ta yi zamanta a gida. Ko ma ya ce ai ba maganan komai, asali ma bai halatta in koma wajenka ba har sai na auri wani, tunda ka riga ka sake ni. In ta ji labari daga baya. An fahimta ko?
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa yana so a ɗan bashi tarihin takaitaccen tarihin Imam Bukhari.
Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa
Abin da yasa bana so an buɗe ƙofar tarihi, na ga so kuke kuma yadda mu kuma darasin tarihi gaba ɗaya. Ci gaba.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shine in ya tsaya sallah, wajen niyyar sallah ya sani a zuciya ake yi, amma sai ya ringa cewa inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi har zuwa ƙarshen aya.
Wannan ai du'a'ul istiftahi ne. Idan yayi wannan a matsayin du'a'ul istiftahi akwai shi cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma niyya dukan a zuciya ake yin ta, ba a bayyana ta akan harshe.
Assalamu alaikum. Sai masu neman addu'a.
Wannan kuma abin da yake cewa ya halatta wai maganan tsefewa mace kai idan ta zanto mamaciya wajen yi mata wanka. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan za a yi wa mace wanka bayan mutuwar ta, to a tsefe gashin kanta. Idan an kammala wanka kuma za a sa mata likkafani, to gashin kan sai a yi masa curi uku. An gane ko? Karnani wa du'abatun wahida, kamar yadda hadisi ya nuna. Wato nan a yi curi ɗaya daga gefen dama, curi ɗaya daga gefen hagu, curi ɗaya daga baya. Idan tana da tsawon gashi shine sai a tattara su gaba ɗaya guda ukun kuma sai a sa a tsakanin kafaɗunta, sai a sa ta cikin likkafani. Kuma ba ta da tsawon gashi, yadda aka yi haka din ne shikenan sa ta cikin likkafani. Ba za a sake sabon kitso ba, za kawai a ci cure shi ne a kukkulle shi curi uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan gurin, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna. Amma lalle lokacin da za a yi wanka sai an tsefe mata gashin kanta. Wannan kuma da ƙarshe abin da yake cewa wai ya manta bayan sallah azhar ya sha ruwa ko ya ci abinci. Tsakaninka da Ubangiji, inda mantuwa ne Annabi ya ce ba komai a kanka, inda ganganci ne to kuma wannan tsakaninka da Ubangijinka. Amma dai matuƙar duk wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha da mantuwa ba tare da niyya ba, hadisin cikin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, ba wani ramuwa a kansa, babu wani kafara a kansa, kuma azumin sa na nan, kuma babu wani bambancin lada tsakaninsa da wanda ya ci da wanda bai ci ba. Lada yadda aka ba kowa haka za a ba shi gurgurdan kyakkyawan niyyarsa. Amma idan mutum kuma ya kasance ya ci da ganganci, to wannan tsakaninsa da Ubangiji ya san me yake ciki shi kuma. Wallahu a'lam. Sai Allah ya kai mu gobe kenan.
Ina kuma da